Kaga ta ba shi shawari ya ɗauka. To mu riƙa respect ra'ayin matanmu, ko da sun yi kuskure ka gyara mata, amma kar ka ce ke ba ruwan da ra'ayinki. Khadija ta ba shi shawari radiyallahu anha lokacin da aka fara wahayi gare shi, abu ya tarar da hankali, ya ga malaika ko gon ya kai ikira'a, ita ta kai shi wajen Naufal, Waraka bin Naufal, ita ta kai shi tace mu je wajen sa, ya amince da shawarin da kuma ya amince je shi. Baka da lafiya nan ƙarshe je ka ga likita, sai ka amince. Za ka yi tafiya, ta baka shawari, ina ga saboda kaza da kaza, in ta ba da hujja gamsasshiya ka karɓa. In ta yi kuskure ka ce na gode da shawarin ki, amma akwai kaza da kaza da ya dace mai kaza, sai ka ajiye a gefe. Mu riƙa respectin ra'ayinsu. Da an ɗauke ta mummunar gaba da ƙiyayyar ra'ayin mata, sai a ce wai shawiruhunna wa khalifuhunna, wai har ma aka ce wai hadisi ne, wai ku shawarce su ku saba musu. Sai ka shawarce ka ce zan yi tafiya gobe, in ta ce eh kai, sai ka ce to ba zan yi ba. In ta ce kada kai, sai ka ce to zan yi. Wai ita kullum opposite za ka ɗauka naka. Ba jama'a, sai kai toggling whatever she advises you on. Ba daidai ba ne wannan. Na 23, na 29, at-tafriq bainaha wa bainal munafiqat. Iyalinka kullum kai ƙoƙarin raba tsakaninta da tsakanin matan banza. In dai ba za ta iya gyara su ba, to kar ka yadda da matan banza. Duk wata mace a cikin ƙawayenta, duk ƙoƙarinta, akwai na ƙwarai akwai na banza. Wata na ƙwarai sun fi na banza, wata na banza sun fi na ƙwarai. In za ka bar duk wata mace ta zo gidanka ta keɓanta da dukkan da matarka, musamman ta shiga nan ta yi awa uku, ta shiga nan ta yi awa uku, in dai ba alkhairi ke kawo ta ba, kai bincike, a ja kunnen ta ta gyara. In ba haka ba, rashin zuwan da shi yake alkhairi. Ai manzon Allah ya ga mana hadisi mutafaq alaihi, masal jalis salih wa jalis so ka hamil miski wa nafiq alkhair. So ne shine misali, duk mutum yana ɗaukan halin wanda yake kusa da shi. Dole ka iya ƙoƙari ka saka ido ka ga wanda suke tare da iyalinka ba na banza ba ne. In ka san ga wata ya bayyana karar matar banza ne, tana kawo sharri, to kai ƙoƙarin gyara. Recently akwai wanda mai zama da su da iyalansu a gidana, suka zo da iyalin da mata. Ɗayar haka wata ta zo gidan ta shiga ɗakin wance, bayan ta fito sai ta shiga ɗakin ɗaya, sai ta ce wa ɗayar wance ta yi da wani wani ko matsayin wa yake gare ta. Ina ji kes ɗin mun kai kusan 12 na dare, bai kai sati guda muna magana a gidana akan ya za a magance. Ita kuma da sai ta ɗorar, kuma ba kuwa ce ta zo da labarin kwata ba, da aka da ta ce a ita ba da sani ba, haka ta kirkira. Haka aka yi haƙuri na sa suka yafi juna, suka rayu suka tafi. Ita wanda aka yi shirin take tunda ta ce ita wannan zan take dole ta yi kuskure, take in ba ta yi kuskure sai ta kawo shaidu. Ta ce ta yi kuskure, wa ya gaya miki wancan ne? A'a, wane ne. Shikenan, to na yi kuskure, ki roƙi ta yafe, ta roƙa ta yafe mata, shikenan ya wuce. To irin waɗannan masu shiga gida akwai su, kai ma akwai irin wanda su kama matsala. Wata za ta zuwa kawai tsohuwa ce, musamman da san addini, sai ta zo gidanka, ta ce iyalinka akwai goro? In amina akwai juice? Babu. Sai ku zauna bautar maza ya kashe ku. Na je gidan ɗan Alhaji Falalu, mijinta yana bata kuɗin karya, yana bata kuɗin cefane, yana bata kuɗin kaza kaza, kuɗin cefane ma da yawa ki ba har ta rage, adashi hannu uku take ɗiba yanzu. Ita adashi ko hannu uku kina zaune ke ko hannu ɗaya ba ki ɗiba. Irin waɗannan suna nan. Kana gidan za su kawo maka matsala. Na 29 shine ƙoƙarin ɗaukan kanka da iyalinka matsayi ɗaya ne, sai a wurin da shari'a ta ɗaukaka ka. Don Ƙur'ani cewa yayi ne wa sahibatihi wa banihi, ai sahiba ya ce bai ce ƙanwarka ba. Wannan ɗaukan ta matsayin sahiba ƙawa gare ka yasa manzo Allah yake tsere da iyali. Haka yasa tafiya da sahabbai sai ya ce ku yi gaba muna zuwa. Suka yi gaba, sai ya ce wa Aisha mu gwada tsere, tana amarya. Suka buga tsere, ta tsere shi, sai ya shiru. Ashe ya mata dan kwanton bauna ne. Ta ɗan ci abinci irin halin kwanakin amarcin nan. Yana cikin musabaka, in ka ɗan fita da iyalanka sai ka ɗan so wani ɗan abin sha'awa sai ka kawo gida. Manzon Allah yana da wannan kiyarin kula ɗin. Aisha kwanaki kaɗan ta yi sai ta yi ɓurɓur radiyallahu anha. Ran nan sun bi da ya ce to a sake, ana sakiya wuf ya mata fintinkau, sai ya ce to hadihi bi tilka, an yi one one ba. Ya ce wancan ɗayan da wannan ɗayan yanzu an rama, ta ce ya lalle yanzu an yi duro. Shikenan. Haka zamantakewa. Na 30, addu'a, yin addu'a. Duk abin da zai taimake mu wajen mallakar iyali, bayan waɗannan ababe da za mu sai mun haɗa da addu'a, mu riƙa miƙa ƙoƙon bara wajen Allah, don mata na da wahalar sha'ani. Yin addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Azwaj ɗin mata, in mace ta yi mijinta take nufi. Mu tsaya da wannan addu'a, tana da muhimmanci. Duk inda za mu yi addu'a, kada mu manta da cewa Allah ya sa fahimta ta shiga tsakaninmu da iyalanmu akan gaskiya.
Wannan muhimmin abu ne, addu'a. Wal ajiz man ajaza an du'a, gajiyayye shi ne wanda ya gagara yin addu'a. Hatta manzon Allah yakan yi addu'a, Allah ya taimake shi akan iyalansa. Ka gane muhimmancin yin addu'ar, ka roki Allah, ka shiga cikin siffar bayin da Allah zai musu rahama. Al-makhraj wal khatima, ko kuma al khatima na ƙarshe. Abin da yake na ƙarshe muhimmi shine a koda yaushe idan mun tashi aure, ga wanda ba su yi aure ba ko masu niyyar ƙari, to su yi iya ƙoƙari su riƙa kula da addini. Wannan shine muhimmin abu, kula da addini. Na biyu, kada mu manta kullum a rayuwa mu gane burin mu ba duniya ba ne, lahira ne. Mu gane wannan. Na uku, iya da ke mu karanta kissar aihuwan Imamu Abu Hanifa rahimahullah, zai taimaka mana wajen gane muhimmancin neman mace ta ƙwarai. Haka mu karanta kissar Julaibib, zai gaya mana muhimmancin neman miji na aure na alkhairi in za a aure. Babu lokacin kawo wasu, amana bashi a matsayin assignment gare mu, kowa ya je duba kissar aihuwar Abu Hanifa rahimahullah. A wa'azin da na yi a Nijar mai suna "Mata ku kiyaye amanar Allah", na kawo kissar a ciki. Kissar Julaibib, wanda suka nemi ƙasar a shekarun baya, akwai ƙasar da na yi a Kano, na yi magana akan kissar Julaibib da tsawo. In mutane sun nemi ƙasar wannan, fa ni'ima. Allah shi daidaita tsakaninmu da iyalanmu akan gaskiya. Allah shi rayar da mu akan imani. Allah ya mana baiwa da mawadda da rahama. Allah ya mana baiwa da sakina tsakaninmu da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah ya kashe mu akan imani, kuma Allah ya tsunduma mu a aljanna. Burinmu shine mu rayu a nan tare, mu mutu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Wannan shine manufar, shine mu shiga aljanna tare. Gimbiyarka a duniya da zama gimbiyarka a lahira. Daskin gari ɗinki a duniya shine daskin gari ɗinki a lahira. Honorable ɗinki a duniya shine a lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq.
Ga kaɗan daga cikin tambayoyin da kuka rubuta, tun da yake abin da Bahaushe ke ce gadara. Malam, wannan mai tambaya na tambaya ne cewa wai idan mutum wani abu ya faru da shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai zai shiga aljanna?
Qur'ani ya ce alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah zai musu rahama, akwai salawat tsira a kansu, kuma Allah ya ce su shiryayyu ne. Sai dai ba faɗan kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da baki ba ne, sai dai mu faɗa da baki, mu yi itikadi da haka, kuma gaban mu su gaska da cewa lalle daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. In haka ya tabbata, muna mutum zaton alkhairi da tsira gobe kiyama, shine aljanna. Amma faɗa da baki wannan baya amfanarwa sai da aiki. Kamar yadda malam mai risala ke faɗa, Shakki Rawani rahimahullah, fala yakmalu qawl al-iman illa bil amal, wala qawl wala amal illa bin niyya, wala qawl wala amal wala niyya illa bi muwafaqati sunnah. Dole duk abu sai da niyya, sai da aiki, sai da imani, kuma sai da dacewa da sunna. Dole mu tara waɗannan. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambayar wannan ta biyu cewa ya halatta mata su yi ma 'yan uwansu mata wa'azi da tafsiri kamar yadda mu ma maza muka yi ma 'yan uwan maza wa'azi da tafsiri?
Babu laifi mata su karantar da ƴan uwansu mata. Aisha radiyallahu anha, matar fiyayyen halitta, tana karantarwa a rayuwanta. Har ma Urwa ke cewa ma ra'aytu ahadan a'lamu bi kitabillah wala bi sunna wala bi farida wala bi shi'rin wala bi kaza wa kaza min Aisha radiyallahu anha. Ummu Ayman radiyallahu anha ana ce mata khatibatun nisa, saboda tana iya yi wa mata wa'azi. Yin wa'azi ga mata, ga mace yar uwarta, wannan daidai ne a shari'a, amma da sharadi kada a wuce gona da iri. Ya zama within inda ya dace a yi, a inda ya dace, kada a wuce gona da iri, kada a ɗauki yawo ya yi yawa, kada tafiya ba muharrami ta yi yawa. Ya zama dai wani wuri ne nutsatse, ko a gidanki ko a wani aji da yake ana kula da lafiyarku da kuma mutuncinku a wannan wurin. A wannan hali daidai ne a shari'a. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan mai tambaya na tambaya ne cewa wani ne ya auri mata, bayan wata 5 sai tana da ciki, sai ya ce ita ya ci wannan cikin ba nasa ba ne. Sai ita ma ta amince, ta ce eh, cikin ba nasa ba ne, ta ambata wani. Shi ma wani wanda ta ambata shi ma ya amsa cewa cikin nasa ne.
To bayan haka nan ta tafi ta aihe cikin, sai wannan mutum ya ce to shi ka yana son matansa, wato miji na farko. Sai suka dawo suka sake aure, suna ci gaba, yanzu haka suna da yara biyar. Shine mai tambaya ke tambaya ya hukuncin wannan aure.
Idan bayan ta haihu suka sake sabon aure, auren ya halatta a shari'a, saboda wancan aure na farko daman babu shi. Na farkon in ya amince cikinsa ne shi kenan, in bai amince ba a iya yin DNA test. Ba zai ba da result with accuracy and precision ba, amma iya taimaka wajen evaluating dan nawa ne da ikon Allah. Bincike ne na zamani da yake taimaka wajen a iya ganewa. Idan ya amince ya ɗauki wannan, bayan ta haihu ta gama komai, wa ulatul ahmali ajalahunna ay yad'ana hamlahunna. In ta haihu ta gama idda, idan kana so za ka sake dawowa a sake yin aure, don wancan ba aure ba ne, ba a aure akan ciki. Yin aure akan ciki wanda suka ɗan yi sauƙi, akwai malamai biyu daga cikin magabata, amma kaulin su ana ga marjuhi ne, amma akwai mutane biyu daga cikin malaman masaba da suke da sauƙi akai, amma nan ma ga wanda ya cikin ba ga wani ba. Ko a nan tarkuhu aula sai bayan ta yi, kuma ko su sun ce dan ba zai ci gadon sa ba, shi wanda aka haifa ta wannan hanyar, ko da ku sun yi aure, in ma shi ya cikin wanda ya aure ta. Wallahu ta'ala alam.
Malam yana tambaya yana cewa ya mu'allim Isa Aliyu, jazakallahu bi khairin ya mu'allim.
Amin.
Indi tifilatun ay ibnatun sagiratu allati sammaytuha Fatima. Amma al'ana sammaytuha bi Humaira. Wa kana an-nasu ay Aisha hiya allati summiyat bi Humaira la Fatima. Hadha khata. Malam, fa إذا سميتها أي دعتها بحميرة هل فيه وزر؟ إذا كان فيه وزر قل لي اسما جميلا لطيفا لذيذا الذي سميتها به.
Jazakallahu khaira. Taqabbal Allahu du'aaka li wa laka wa lakum wa li jami'il muslimin.
عن امرأة التي سألت.
أولا، ثانيا، أو امرأة التي سألت ذلك إذا كانت امرأة، لست أدري والأمر بيد الله. حقيقة هذا لا ينكر، أميرة هي عائشة رضي الله عنها كما سماها رسول الله بذلك الاسم. أما هذا لا يكون من باب الواجب على أن كل أميرة لا بد أن يكون اسمها عائشة، هذا ليس بواجب، ليس بواجب. يمكن أن يغير بين اللقب والاسم، هذا يجوز في الإسلام. لقب هذا كذا واسمه كذا، وهذا لقبه مثل لقب هذا واسمه غير اسمه، هذا يجوز في الشريعة، ليس بواجب. فإذا كان اسمها فاطمة ولقبتها أو لقبتها بأميرة، وهذا جائز في الإسلام إن شاء الله تعالى، هذا لا ينكر، هذا جائز. مفهوم؟ طيب. وأما إذا سألتني عن لقب آخر يكون كحسنى أو ما أشبه ذلك، هذا من أفضل الألقاب عند النساء، حسنى أو ما أشبه ذلك، هذا من أحسن الألقاب لهن. ودائما أميرة هذا لا يكون اسمها، إنما يكون إيش؟ لقبها. لكل إنسان، لكل مسلم، رجل أو امرأة، يمكن أن يكون له اسم ولقب ولقب والكنية. اسمه عبد الله ولقبه العثيمين مثل، أو وكنيته أبو محمد. كل إنسان له هذه الأشياء الثلاثة. فاسمها فاطمة ولقبها إيش؟ أميرة، والكنيتها والأمر إليك، والله تعالى أعلم.
To, ‘yan uwa musulmi, kamin mu karanta tambaya ta ƙarshe, bari mu isar muku da wannan saƙo. Bayan ɗan hutun da aka yi na sati 4 a can da, kamin malam ya zo a ci gaba da karatu. To bayan mun dawo daga karatu, satin farko aka nemi taimako saboda musuluntan wani mutum wanda aka kira shi Magaji Tutu a wancan lokacin, saboda haka neman taimakon farko sai tafi wurin. To ran da aka yi karatu na ranar 6 ga watan 11, sai aka samu naira 5,000 da naira 55. Ran da aka karatu na abin nan na 13 ga watan 11, sai aka samu naira 1,520. Ran da aka yi karatu na ranar 20 ga watan 11, sai aka samu naira 4,875. Ran da aka karatu na 27 ga watan 11, sai aka samu naira 3,565. Ran da aka yi karatu na 1 na 15, wato ga watan 1, wato saboda malam ya tafi aikin hajji, an dawo an samu wannan interval din na watan 12, sai aka dawo aka fara karatu ranar 15 ga watan 1. Saboda haka ranar sai aka samu naira 2,425. Sai kuma wanda aka yi ranar 22 ga watan 1 shine aka samu naira 3,160. Total an samu naira 20,000 da naira 600, wanda yake mun yi amfani da naira 2,000 domin sanarwa a gidan rediyo a BRC saboda wannan karatu. Kuma yanzu muna da ragowar naira 18,000 da naira 600. Wannan yake ba mu labari cewa kun san darasinmu da muke gabatarwa a BRC kun ji shiru. To wannan shiru ne na daga gurin ku ne, don idan wannan kuɗi ba zai iya ba mu damar mu ringa biyan kuɗin da ake gabatar da wannan darasi ba, sai dai ko ku canza hali ko kuma ya samu wani mutum guda ɗaya wanda ya ɗauka, to shikenan muna da kaset yanzu haka aje a gurinsu, sai mu ci gaba da sakawa. Kuma hata shi janareton da muke da abun nan, ko shi ko ɗigon mai ba a siya ba dai wannan a tsawon wannan lokaci shine abin da aka tara. Saboda haka ya kamata ku gane kada a ɗauka cewa kuɗi nan suna taruwa muna abun da misusing da su.
Malam, insha Allah ba za a yi zata haka ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sai tambaya ta gaba, ita ma mai ita Balarabe ne ko Balarabe ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inni as'alullah an yahfizaka ya mu'allim. Amma ba hal yajuzu al-walimatu fil aqiqati kama yajuzu fil nikahi?"
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هذه المسألة هي مسألة خلافية عند العلماء رحمهم الله تعالى. هناك من يرى جواز ذلك وهناك من يرى عدم جواز ذلك. من يرى جواز ذلك مثل شيخ ابن القيم الجوزي رحمة الله عليه في كتابه تحفة المودود لأحكام المولود، يرى جواز ذلك ويرى هذا من السنة. وممن يرى عدم جواز ذلك منهم شيخ محمد بن ناصر رحمة الله عليه، ويرى هذا من باب البدع أحيانا. أما القول الراجح والله تعالى أعلم بالصواب، إما أن يكون يجوز أن يطبخ الطعام ويؤكل في يوم العقيقة لشكر الله عز وجل بغير تسمية اسم الوليمة. يجوز أن يطبخ الطعام ويؤكل ويوزع بين الناس أو يدعو الناس ويؤكل بغير تسمية اسم الوليمة، هذا يجوز في الإسلام. مثل هذا فقد فعله أبو مسعود رضي الله عنه أحد الصحابة رضي الله عنه، كما هو مقرر ومكتوب ومقروء في كتاب آداب المفرد للإمام البخاري رحمة الله عليه. فإذا ولد للإنسان فدعا إخوانه وأصدقاءه وطبخ الطعام وقدم إليهم من باب شكر الله عز وجل، فهذا يجوز من غير تسمية اسم الوليمة. المشكلة كلها تدور حول هذا الاسم، هل يجوز أن يسمى هذا الطعام طعام الوليمة أم لا؟ فإذا طبخ الإنسان الطعام وقدمه إلى إخوانه وأصدقائه فهذا يجوز إن شاء الله تعالى، ليس هناك مشكلة في ذلك. فأما إذا سمي بالوليمة فمن الواجب علينا أن نعلم فقد أمرنا وألزمنا باتباع رسول الله شبرا بشبر ذراعا بذراع، حتى قال الله عز وجل في حقه: وإن تطيعوه تهتدوا. فقد ولد أولاد لرسول الله، 7 أولاد، هل قام بمثل هذه الوليمة؟ لا. هل فعل أبو بكر الصديق مثل هذا؟ هل فعل عمر بن الخطاب مثل هذا؟ هل فعل عثمان بن عفان رضي الله عنه مثل هذا؟ هل فعل علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثل هذا؟ لا والله. هم الخلفاء الأربعة. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد عضوا عليها بالنواجذ. فقد أمرنا باتباع رسول الله وباتباع الخلفاء الأربعة عند فقد سنته. لم يفعل أحد منهم مثل هذا، فهذا هو باب الإنكار. فأما إذا كان أن يطبخ الطعام ويوزع شكرا لله عز وجل فهذا باب واسع لا ينكره أحد من العلماء رحمه الله تعالى. فقد فعل مثل هذا أبو مسعود الأنصاري رضي الله عنه كما ذكرنا أولا، والله تعالى أعلم.
To yan uwa musulmi, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da zai samu daga cikin tambayoyinku. Malam, sai kamar yadda aka saba tambayoyi, addu'o'i, akwai wanda suke naka, akwai wanda suke nema a gurin mutane, akwai wanda suka ayyana matsalolinsu, akwai wanda ta ayyana cewa ita ba ta da aure, tana son kai mata addu'a Allah ba ta miji na gari. Akwai wani wanda yake cewa yana da yarsa ba ta da lafiya, wato kafanta ya sangare, maimakon kafan mara lafiyan ya yi zama gajere sai mara lafiyan ya fi tsayi, ta zama kamar kafan kangaro. Saboda haka yana roƙo dukkan yan uwa da kai malam ai musu addu'a, ai ma wannan yarinya addu'a da fatan Allah ba ta lafiya, da dai irin su waɗannan akwai su da yawa bayan kai naka da aka yi maka.
To wanda aka mun Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Addu'o'i na alkhairi da ake mana duka Allah ya karɓa. Ni da ku duka Allah ya kare mana imanin mu. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan cikin abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, kuma Allah ya mana tarayya cikin rahamarsa gaba ɗaya. Waɗanda ba su da lafiya suke neman addu'o'i, Allah ya ba su lafiya, musamman wannan mara lafiya mai matsalar kafa, Allah shi ba ta lafiya, kuma Allah ya sa zakkan jiki ne. Bukatunmu na nesa da na kusa, wanda muka sani da wanda ya ɓuya, mai daɗi da marar daɗi, muna roƙon Allah duka Allah ya mana tarayya wajen magance mana su. Ina ga sai mu dakata a nan. Idan Allah ya sa muna raye Talata mai zuwa, kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da na Rijal wa Nisa Haula Rasul. Bayan an yi shaksiya ɗaya insha Allah ta'ala ko zuwa biyu, akwai wata muhadara muhimmiya a gaba insha Allah ta'ala. Abin da muke fara Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.